Falmata, me ya faru ne?
Gashi.
Ka gaya min me yake tafi da ku, idan ba haka ba wallahi zan sa a fita da kai da garejin nan. Gareji ko juji?
Kaga zakaran karaguminka.
Amma tambayar da nake wa kaina shine, wai ta aka na fito?
Anya ba su dake ka ba ko dai ɓoye mana kake?
Wallahi Hajiya, iya gurin ne akwai wahala.
Wai fa take ci fa a gidan fa.
Ban taɓa ganin masifaffiyar mata irin wannan ba.
Idan ma zugar tasu ce ta fara shiga kwakwalwarka, wallahi tallahi kai za su kai su baro, don ku kai za ka sa a wahala.
Ba sun biya kuɗi ya dawo ba, ni kuma sai na sake kunna masa wata wutar da sai na sake mai da shi can.
Bala.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ko dan uwana ne yayi min rashin mutuncin da ya maka, wallahi ba zan koma ƙarƙashin sa a ce mun koma harka ba.
Sai wallahi duk mutumin da ya ɗauke kai ka police station ba masoyin ka ba ne.
A'a, to man da abin ki Falmata, ai sai haƙuri. Wannan garejin da zan koma ni kaina ba yadda zan yi ne. Yanzu da yadda zan yi, me zai sa in koma?
Gaskiya ni ba zan iya dawo da kai wajen aiki na ba sai da sharadi. Duka abin da ya faru a garejin nan da satar da ake min, in an yi laifin zai tattara ya koma kanka idan ka yarda. Shine sharadin da zan yi maka dawo garejin. Ban da masifa, abin da ka faɗa gashi ne ya faru. Ka tattara ina ka ina ka tafi, idan na sake ganin ka a garejin nan na rantse da Allah sai ne ci mutum.
Falmata!
Babu mai wuce kaddara, Rabbi ne ya so mi bara, inda ya kwai rabo, mahau tudu da gangara.